Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wa Gari Ya Waya, kashi na 29 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Mama Halim da ke karanto muku. A ɗakin mahaifiyar Halima ya kuma shan wani mamakin. Yayin shi ne maza dukkansu a zaune a ɗakin. Ga mahaifiyar Halima da mahaifinta, sai ita Halimar da ke zaune tana rusa uban kuka. Tana rattafo rashin adalcin Tahir. Ya kwashe dukiyarsa ya ba wannan yarinyar da ya aure a Dutsen Ma, sai yanda ta ga dama take yi. Tahir da ke dubanta a cikin mamaki ya ce, "Kuma ni nake yin waɗannan abubuwan da kika lissafa?" Cikin ɗaga murya ta ce, "Imana, imana, kai kake yi mana. Nan da ta je aikin haji dukiya ka naɗa mata ta sayo gwalagwalai na miliyoyin kuɗi. Duk domin ta zo wajen mu ta riƙa alfahari. Mu kuwa ka mu, ita kuwa sai suturu na alfarma take sawa." Sai ta fashe da wani irin kuka. Yayansa babba ne ya shiga yi mishi nasiha girman adalci a tsakanin iyalai. Sai da ya gama bai katse shi ba, sannan ya rantse da girman Allah kan bai ba Ummul Khairu ko kwabo ba. Gwalagwalai ko suturu da take faɗi da dai za ta tafi ya ƙara mata kuɗi kan guzurinta, kuma ke ma da muka je tare na baki abin da na bata kwatankwacin ma wanda ya fi naki. Akwai wata makociyarmu a Legas, tare suka yi tafiyar da iyayenta. Ummul Khairi ta shaida mun ba su bari ta kashe ko kwabanta ba. Sayayya suka yi mata, har kuɗi suke bata. Ita kuma nan ta siyi gwalagwalai da nata kuɗin. Nan ɗakin aka ɗauki salati ana wa Halima faɗan zargi. Tahir ya shiga kwanci abin da Halima take mishi da yanda baya jin daɗin zama da ita. Yana haƙuri ne kawai albarkacin iyaye ana tare. Amma yanzu da yake ta kawo ƙararsa, to su bar ta ta huta a nan ɗin. Ca aka yi mishi ana ba shi haƙuri. Halima sai ido ya raina fata. Ya bar ta a gidan. Yana nufin kenan ta zauna a gida saboda ta kawo ƙarar shi, shine shi ma zai kunce mata zani a kasuwa. Ita idan ya bar ta a gidan nan ai ta shiga uku, tunda bakin cikin Ummul Khair ne yasa ta baro can ta dawo nan gidan. Yanzu kuma sai a ji ya ce ta zamanta a gidansu. Yan kuɗaɗen nata ma sun kusa karewa. Tana cikin tunani ta ga Tahir ya juya ya fice. Na aka yi kanta ana ta yi mata faɗa. Ita kon ta gwammaci ko dukanta za su yi su yi, amma su sa Tahir ya tafi da ita, kar ya bar ta a kankara. Mota kawai ya buɗe ya shiga. Yanda na ga yanayinsa ya sa ni ma na kama kaina. Ajiyar zuciya mai ƙarfi na fidda ganin motar ta tsaya a ƙofar gidanmu. Sai waro ido nake yi. Da Nura ƙanina na fara haɗa ido, wanda na ga ya wuce cikin gida da sauri. Matasan da ke zama ƙofar gidan suka taso ganin na fito, suna mana barka da zuwa. Ina gaba, Tahir na baya, muka shiga gidan. Gwaggo ce ta kama ni ta rungume ni, yayi na mata duka suna gidan suna taima Tahir barka da zuwa. Ni dai baki na kamar gonar auduga. Bai wani jima bai sallame ni bayan ya ci abincin da ummata ta shirya mashi. Da yaro aka haɗa shi ya raka shi kasuwa ya gaishe da babana. Ya tafi bayan ya cika su ummata da yaran yayyina da kuɗi. Sai dare babana ya dawo, shi ma sosai ya ji daɗin ganina. Hafsa ma a daren Malam Masaudi ya kawo ta. Aikam da ƙyar muka rabu ne mata alƙawarin gobe ina nan zuwan mata, yini ma zan yi. A gado ɗaya muka kwana da ummata, muka raba dare muna hira. Tana bani labarin abubuwan da suka faru bayan bana nan. Ni ma na bata labarin na ɓangaren yanda ta kasance mai. Iya abin da na ji zan iya faɗa mata na faɗa mata. Da safe na fidda tsarabar kowa, na ɗauki ta Hafsa da ‘yarta na nufi gidanta. Muna cikin hira ta kewaye da kayan daɗi ta ce, "Amma dai Ummu, ciki ne da ke ko?" Hararta ne na ce, "Wa ya faɗa miki?" Ta ce, "Idona ne ya faɗa mini. A inda na gan shi ma ya ɗan fara nisa." Yara zamana ne na ce, "Ba ke kaɗai ba, ummata ma ta gane. Kin fara zuwa asibiti ne?" Girgiza mata kai ne na ce, "Ban ma san ta inda zan fara shaida a ogan ba. Ballantana har in ziyarci asibitin." Gabaki ɗaya ta zaro ido, "Wace irin magana kike yi ne Ummu? Sai ka ce wata 'yar fari, kina nufin bai sani ba?" Saboda yanayin waɗanda nake tare da su ne Hafsa. Nan na shiga labarta mata zamana da kishiyoyi da yanda ne ta fama da barin ciki a Legas. Sosai ita ma ta razana. "Yanzu cikin waɗannan iblisan Allah ya kai ki zama?" Na ce, "To ya zan yi?" Ta jinjina kai, "Allah ya daɗa kare mana ke, ya sa ki sauka lafiya. Amma dai ki yi ƙoƙari ki je asibiti." Na ce, "Ina tunanin haka kuma insha Allahu zan je." Kiran Tahir da ya shigo waya ta ya katse mana hiranmu. Mun dan jima kafin mu yi sallama.
Amma dai na fahimci yana son ki Ummul Khairi, kina da matsayi a zuciyarsa, don haka za mu dage da taya ki addu'a. Domin duk wacce take nufin ki da sharri, Allah ya ɗora ki a kansu. Na ce insha Allahu. Da azahar malam ya shigo da kaji ya ce Hafsa ta gyara min. Don haka sai yamma sosai na koma gida. Don fitowa na yi na taya ta aikin domin mu gama da wuri. Kwanakin da suka biyo baya ziyara ne ta yi har ya Sani ma ya zo. Na ce bishi zan yi, ya ce nemi izinin mijina. Na tambaye shi, ya ce a'a, tilas na haƙura. Ranar da na kwana 9 na samu wayar tayi da daddare ina kwance a ɗakin ummata, su kuma suna tsakar gida suna hira. Ya ce kina kuwa ƙirga kwanakin da kika yi? Na ce i. Baki ga ya dace a ce kin dawo ɗakin ki ba? Ido na zaro kamar yana kallo na, na ce haba, duka fa kwana 9 na yi. To shikenan, ki shirya, gobe direba zai iso. Sai ku wuce Kankara ku kwana, jibi ki dawo gida. Ganin gidan ya isa, ni ma ina buƙatar matata a kusa da ni. Kunya na ji kamar yana gabana, na shiga bashi haƙuri, babu wanda ya san zan tafi gobe, ban ma yi wa kowa sallama ba. Da ƙyar ya ƙara mini kwanaki 4. A nan sai mu isa Kankara in kwana ɗaya. Godiya ne mishi na ajiye wayar ina tunanin gidan da na baro. Na shafa ciki na wanda ya fara motsi, ina jin son sa da ƙaunarsa tare da fatan Allah ya bani rayayye mai albarka. Kifa ne rubda ciki ina tuna ya zan je a ranar da na gani da yaro ko yarinya. Anya Ummu, maza ki tashi daga rubda cikin nan, ko bayan babu kyau a musulunci. Kin sani masu ciki ma ba a son su riƙa yin haka. Ko kina so ki haifi yaro da cibiya a naɗe ne a wuyan shi? Da kwanciya kwanciya ki kalli sama ita ta dace da ke yanzu. In kuma za ki juya sai ki tashi zaune. Zaunen na tashi ina duba ummata da ban san sa'an da ta shigo ba. Kwanon fura ne a hannunta da ta dama mini. Ta ce babanku na damawa, sai na ga ke ma ya dace in dama miki. Ko za ki sha ɗin kuwa? Kai na girgiza, na ƙoshi ummata, ciki na ya cika. Kin ji shi kuwa yanda ya cika umma? Nan da kwana 4 zan tafi. Ajiye kwanon furar ta ce to ai babu laifi, an gode mishi, Allah ya kai mu. Daga ranar kuma shirin komawa ta umma ta shiga yi. Ta kuma aika wa 'yan uwana ranar da zan tafi. Mazan kuma duk wanda ya shigo sai ta shaida mishi. Kamar yadda suka zo ranar da na zo, haka ranar da zan tafi ma suka dawo, kowace kuma da tsarabarta. Sai da azahar direba ya iso muka ɗau hanya, wanda da rarrashi na fito daga gidan. Har kuma ya fara gudu a titi, hawaye bai daina zuba a fuskata ba. Saboda yanda na ji ni a cikin kwanakin nan a cikin daɗi, ko yau da yaushe na juya cikin 'yan uwana nake. Da isar mu wajiya kawai na shiga na gaida na koma wurin mu ne kwanciya ta. Ban ga Halima ba, sai na tunanin ko ita ma ta koma Kaduna. Sai da na shiga wurin maman Ummi. Mata uku na samu a ciki ana hira. A nan nake ji suna labarin abin da ya faru da Halima, har ma na ji ba ƙaramin artabu aka sha ba. Domin cewa yayi ta zauna a gidansu, sai da aka haɗa shi da kawu Attahiru, shi ya mishi magana. Jiya ta yi shatar mota ta koma. Ni dai iyaka ta sauraro, ban yarda na tofa ta ba. Gudun me zai je ya zo. Na dai musu sallama Hajiya har da matsa hawaye. Mun shiga Kaduna ana sallar la'asar. Raina na ji yayi duhu tuna gidan da zan koma. Kiran Tahir na samu wanda tun tasowar mu yake kira na, na ɗauka na shaida mishi mun iso yanzu. Na samu falon shiru kamar yadda ne tunani, na wuce ɗaki na ne sallah. Duk kuma da halin da nake ciki na gajiya bai sa na zauna ba, gyara ɗaki na na shiga yi. Sai da na ga yayi min yanda nake so, na yi wanka. Doguwar riga ta wani yadi mai taushi na sa. Jin kwankwasa ƙofar ya sa ni miƙewa na ƙarasa ɗan buɗewa na cike da mamakin waye. Wata baƙuwar fuska ce a gare ni riƙe da tire, a ladabce ta gaishe ni tare da min bayanin sunanta Laraba, sabuwar mai aikin da aka ɗauka. Na karɓa ne mata godiya, sai da na amsa wayoyin da ake ta kira na sannan na ci abincin. Ina tunanin ni kam zan yi wa mijina girki, ba zan bar shi ya ci na mai aiki ba. Ba zan zauna yar aiki ta ba mijina abinci ba. Da na gama na kwashe kayan zuwa kicin, ruwa na ɗauko na zo fitowa muka yi kicibis da Tayar. Har muna bangazar juna. Kallon juna muka yi tare da tattausan murmushi tsakaninmu. Hannuna ya kama ya ce kin dawo, ya faɗa cikin wata murya da sai da na ji yanayi na ya canja saboda yanda ya yi da murya. Karab idanuwanmu suka shiga cikin na Halima da ta rakube tana kallon mu.
Tunda ta dawo tana ɗakinta tana aiwatar da su kullum da sabon malamin da ta ziyarta a Kankara ya bata. Ya ce kuma wuyar ta haɗa ido da Tahir dole zai shiga taitayinsa. Sai yanda ta ce, duk da cewa tun dawowar ta jiya aka bata miji kamar yadda ake yi a gidan, to ita ma dai kan bata samu ƙwarin gwiwar fitowa ba. Duk da tabbacin da malamin ya bata, ko kuɗin aikin sa rabi ya karɓa, rabi ya ce sai ta ga biyan buƙata. Wani mugun kallo ta bi mu da shi, ganin kamar ya manta inda muke ya sa na bi ta gefensa na wuce. Hannayensa yana runguma a ƙirji ya bi ni da kallo har na shige. Hakan ne ya bawa Halima ƙarfin gwiwar fitowa zuwa ainihin cikin falon ta zauna. Sai a sannan ya lura da ita, ƙara tamke fuskar sa ya bi gefenta ya shiga ɗakin Basuma. Tahir ta kirawo sunansa, bai amsa ba, bai nuna alamar ma ba ya ji, ballantana ta sa ran zai waiwayo. Tsaye ta miƙe ta kuma kiran sunansa, tsaki ya ja ya shige ɗakin Basuma. Ya ɗan jima a ciki sannan ya fito. Cikin rashin tsammani suka yi kicibis dan tana tsaye tana sauraron fitowarsa. Ba zato idanuwansu suka shiga cikin na juna. Wani sarawa ya ji kansa yayi ya dafe kai. Sai ya fasa shiga ɗakin Ummul Khairi da ya niyya dan Latifa ba ta gidan. Juyawa ya nufi sama da shigarsa zama ya kawai, hannunsa dafa da kansa. Halima kuma ganin halin da ya shiga da haɗa idon su ya firgita ta, saurin juyawa ta zuwa nata ɗakin, tana shiga wayarta ta lalubo. Ta kira lambar malaminta cikin tashin hankali. Ko gaisawa bata bari sun yi ba ta kora mishi halin da Tahir ya shiga. Lokacin da suka haɗa idanuwa, wata irin dariya ke ce da ita, shaidar aiki ya ci kenan Hajiya. Yanzu abu da ya rage ya ci haɗin maganin da na haɗa miki. Yana ci an gama, zai dawo mai jin maganar ki kamar da. Darajar ki da kika rasa za ta dawo, babu kuma wanda za ta sha gaban ki. Murmusawa ta tana zuba mishi godiya. Jin ana kwankwasawa ya sa ta mishi sallama ta ba da izinin shigowa. Mai girki ce sai da ta gaishe ta cikin girmama kafin ta faɗa mata an shirya tebur. Oke kawai ta ce tana fita ta bi bayanta, tana buɗe abincin tana tunanin yadda za ta zuba abin da aka ba Tahir ya ci shi kaɗai. Ta ɗan jima cikin tunani kafin ta samo dabarar da take ganin za ta fishe ta. Falon ta koma ta zauna har aka kira sallar magariba, sai da Tahir ya fito don tafiya sallah. Sai ta koma ɗakinta. Wanka ce ta gyara jikinta ta kuma fitowa falon ta samu Latifa wadda tun dawowarta sau ɗaya suka ga juna. Suka gaisa sama-sama. Ni ma da nake zaune ɗakina ina ta sa ran Tahir zai shigo duba ni. Har dai ma na cire rai kamar in share fita cin abincin, sai dai na fasa. Yar kwalliya ne sama-sama na fito. Dukansu na same su zaune. Mun gaisa da Basma da Latifa. Halima ce ko arzikin kallo ban samu ba. Tana ta wani hura hanci tana shan kamshi. Saukowar ogan ya sa duk aka miƙe zuwa cin abincin. Kaɗan na ci don ciki na da na ji ya tushe, shi ma ogan zama yayi yana aikin danna laptop ɗinsa. Kowace neman guri ta yi ta zauna. Da kansa ya nemi Halima ta kawo mishi kofi, abin da ya bala'in yi mata daɗi har mu ma sai da muka gane canjawarta. Na miƙe na musu sai da safe. Ta ƙasan idanu ya bi ni da kallo. Ina shiga ɗaki gado na faɗa na dafe kaina ina zubar da hawaye dan da gaske raina ya ɓaci da rashin samun marabar kirki daga gare shi. Kiran Asiya ne ya shigo wayata ya sa ni share hawaye. Na daga kiran muka shiga hira kamar ba abin da yake faruwa. A wannan daren Halima ta samu mijinta yadda take mafarkin samu. Ya kuma mallaka mata maƙudan kuɗaɗe kamar yadda ta buƙata. Ta ce ya saya mata sarƙa, nan ma bai Musa mata ba, ya amsa zai saya mata. Da safe da ya shigo mun gaisa fuska a tamke, babu wani sakin fuska, balle kuma kallon arziki. Ni ma sai na daɗa kama kaina, dama zaune ya same ni ina yin karatun Alkur'ani. Da ya fita ban wani bishi ba, na dai bi bayan shi da kallo kawai. Miƙewa kawai ne na kunna TV na koma na zauna, na ɗauki wayata WhatsApp na shiga. Sakonni suka yi ta antayowa daga kunna data. Duk yawancinsu daga yan uwana ne, bin su ne ina ta mayar musu da amsa kafin muka shiga hira da Aunty Laila. Magana muka yi kan shagonmu na ɗinki, tana mun bayanin yadda abubuwa suke tafiya da shawarar da mominta ta kawo na buɗe branch a Kaduna. Na ce zan yi wa Tahir magana ya samo mana wuri. Ta ce manaja na wancan wurin namu na Lagos shi zai nemi ma'aikata, duk wanda aka yi wa interview ya haye shikenan sai a ɗauke shi. Idan Allah ya sa wurin ya ɗaukaka kamar yadda na Lagos ke samun ci gaba, sai mu raba kawai, kowa ta ja ɗaya. Na ce hakan yayi, Allah ya shige mana gaba. Ta ce tana nan zuwa za ta yi min kwana 2. Na ce na ji daɗi Aunty Laila, Allah ya sa da gaske kike. Mun ɗauki dogon lokaci kafin na kashe datar.
Ɗakina na gyara zuwa ban ɗaki ne wanka na gyara jikina. Ba ni da niyyar fita don yin breakfast, kwanciya ta kawai na yi akan kujera. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.